In ko aka ɗauke mutum nutsuwa, to ko rushewa ta faɗo masa. Kaga yadda aka saukarwa da manzon Allah nutsuwa a Hudaybiyya. Aka sauka masa nutsuwa da bayan an gama yaƙin Tabu, ba Tabuka ba, ba Badar ba ne ba, Uhudu. To haka nutsuwa. Kullum mutum idan duk tashin hankalin duniya in Allah ya saukar maka nutsuwa, za ka ba komai ne. Kuma Allah bai fai saukar da ita, baya saukar da ita ga marar gaskiya. Baya saukar da ita ga marar gaskiya. Amma dai gata, wa qad zakara Allah subhanahu sakina kanta mas'alan wannan manzila, Allah ya saukar ya ambace ta fi kitabihi fi sittati mawadi'a, wajen wuri shida ya ambace ta. Ta ku tana da matsayi kenan. Qauluhu ta'ala wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Ana sa'insa mutane ne an fasa garinsu, an watse jama'ansu, an kashe na kashewa, masu tsira sun tsira kaɗan. Shikenan sai suka je suka taru suka samu annabin zamani. Ka roƙe Allah ya sa mana shugaba. Ai kaga musiban da muke fama da su, ga mu da yawa, ga ilimi, ga jarumai, ga menene, dukka ba abu, ga arziki, sai rashin shugabanni. Don inda muna da shugabanni, haba, a duniya ba mai nuna mu da yatsa. Muna da ma'aikata ƙarfafa ga sunan. Wani ƙarfin hadda na baiwa kawai, shi dai ga nan Allah ya yi masa ƙarfi kawai dai, sai dai kawai ai fariya da ƙarfin. Ka zo ba mutumin nan Malumfashi ke in ya riƙe gindin fiko ba ta tashi. Kai dai ba ku ci. Ya riƙe gindin fiko sai dai tayar ta juya wuri guda ɗaya. Sannan kai yanzu ga wannan aka kosar da shi ice zai yi lodi. Sai da haɗa buhu huɗu na gyaɗa ko na masara. Ya ɗiba ya zuba a kai, ya je idaho ya zuba a kai. In ko aka ce ya zubo su ƙasa, haba, in yi haka sai dai ku gansu a ƙasa. To akwai irin su wannan, to wannan kai aka ce maka wannan ya rungumi makami. Makamin da za a ɗauka a mota, wannan zai iya sauke inji shi kaɗai. In a wurin gyara aka je shi, aikinsa kawai in an kwance inji ya sauke shi. In za a mayar ya ɗauka ya ɗora, ya koma gefe ya zauna. Amma fa yana ci. Ya zo shi karo ɗin motar na ya zo yi ta magana, ya ta kirari, ya ta wane ne, ya ce to a ɗan taimakawa bawan Allah. Yau zai kwana da yunwa. Nan ba a san shi ba, ba a ba shi abinci. Wannan ya kawo abinci ya aje. In an aje ce wayo Allah wannan zai ci yau. Wancan ya kawo. Wani sai sun gume min burodi na aka ajiye masa. Ya ce to a ɗan taɓa, ya gama ganga murya. Ya tara da dare ce ya kalli ga abinci a tare, ce ta ikon Allah ya kuma haka zan haƙura. Ya zauna tuwon da aka tara masa na gidaje kwashe ya cinye. Burodin na aka kawo masa bokitin shayi ya haɗa ya cinye. Ya menene aka ɗauko aka tara masa ya cinye, ce to na kamar na shafa haka. Ce to kaga baiwa ce ai. Kaga irin mu yanzu wannan sai da ajiye shi dinga dariya. Sai da ajiye shi dinga dariya, amma ko inda zai aiki. Don abinci da zai ci guda nawa ne wannan inda aka ce zai aikin da zai yi aiki. To amma haka zai mutu a banza. Sai dai in ya bauta wa ubangijinsa. To ƙarshe sai a ce maka irinsu a Najeriya Allah san adadinsu. Ba shugabanni. To don haka nan musibar mu da za mu samu shugaba yanzu, wannan arzikin ya tara shi wuri guda ɗaya, haba. Ya sarrafa shi inda Allah ya ce, inda gaskiya take, haba malam. A haƙo abun haƙowa, a zuƙo abun zuƙowa, ranar nan a tare ta.
Wuri guda ɗaya haba.
Za a samu sumari da yawa.
Ban ji ba?
Sumari, sumari.
A somarai a Najeriya za a samu. Surmari, surmari gaskiya akwai su. Sai dai da yake shi wannan ba su da ba mai kula da su, babu wani tsarin da zai fito da su fili. Ma'aikata nan za a ɗauka ko jami'ai mai hanya. Sai mai hanya, ba ka da hanya dai ka gama ƙarfin ka, ka gama ɓaro ice daga sama, ka gama menene kenan, ka ɗauki dutse ka kwala da ƙasa, ka ɗauki wannan nauyi ka aji, shi kenan a ita dariya ana baka taro sisi.
Sai matsalar shugabanci a gashi a malamai yana nema ya haka kuma a masu.
A ko ina ba shugabanci. A ko ina ba shugabanci. Malam. A ko ina ba shugabanci. Sai dai Allah ai san wa'ancan abun da ya zame musu kaman kila irin mu suka samu wannan annabi suka ce roƙa mana Allah ya naɗa mana shugaba. Kagan Allah ya naɗo shi dole kowa ya bi shi.
Ya kuma ta yi haka.
To ai ba annabi yanzu.
Duk ba ko ba duk abin da su ba yi ba, amma ba ka gaskiya.
To kafin kam komai ida ko kai waye sun ka da kai. To lokacin da sai zo annabi roƙi Allah shikenan sai suka fara suma walam yu'ta sa'atan min al-mali. Ai bai da kuɗi. Kuma gidansu ba gidan sarauta ne ba. Don haka nan ya za a samu ba gidan sarauta ba, ba gidan malamai ba, sannan bai da kuɗi. Sai annabi ce Allah ya riga zaɓe shi. Kuma Allah zai buɗa masa ƙarfi da ilimi don kan shi maka ƙarfa ne. Sai ce akwai alama wanda Allah ya zaɓa za ku ganta. Za a zo da ainihin annabinsu shi ne ke ce musu ayan. Allah ta'ala zai ba shi wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki. Alaman Allah ya naɗa shi an yi atiyakum tabut. Akwai akwatin banu Isra'ila na Annabi Musa ɗin nan, wannan akwatin duk inda za su je to shine alaman shugaba ina hannunsa. Sun yi faɗa da wasu an ƙwace akwatin. To Allah zai karɓo akwatin. Mala'iku za su je su ɗauko su da kanshi su ɗauko akwatin nan su kawo wa wannan sarki da aka naɗa. Shikenan alaman mulkinsa kowa ya kwantar da hankalinsa za a gani ainihin an yi atiya kuma tabutu, tabutu ya zo muku fihi sakina. Saboda domin min rabbikum cikin wannan akwatin akwai rawanin Annabi Musa kamar yadda aka ce. Hatta akwai filet ɗin da aka kawo abinci daga sama na ma'idan nan. A ciki akwai sandan Annabi Musa. A ciki akwai rawanin Annabi Haruna, rawanin na Annabi Haruna, akwai sandan Annabi Musa. Akwai dai abubuwa na tarihi mai nuna an yadda da shi. To shi ne aka yi kaga ciki kowa ya ga wannan sai ana zuwa ko da suka ga wannan kowa ya sallama. Wannan abun ba za a ja da shi ba. Dole kawai kowa ya sallama, kowa ya sallama. Wannan mutum Allah ya naɗa shi. To shi ne aka fara zaɓe, aka zaɓi yara, mayaƙa, samari, aka fita yaƙi. Ya ce ga jarrabawa nan. Allah ya jarraba ku da rafi. Ga rana ana yi, amma kan wanda ya sha ruwa. Sai adadin abin da aka bashi. Ma'ana suna fita sai suka sha ruwa. Ka san hannun banu Isra'ila. Suna shan ruwa kuwa, haba, kowa sai dinga ganin tashin duniya ya dano. Tashin duniya ce kai la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudihi, ba za mu iya faɗa da shi ba. Amma waɗanda suka ba su sha ba sai ɗan kaɗan suka ce sau nawa kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan. Wancan suka fashe kusan 300 da wani abu suka tsaya. Ciki akwai Dawudu alaihi salatu wassalam. Aka ja fama a da yaƙi ma annabi Dawudu ne ya kashe, lokacin bai zama annabi ba. Ya kashe sarkin wa'ancan. To nan kaga sakina, sakina kaga ta raba rikicin. Athani na biyu qauluhu ta'ala thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da nitsuwarsa a bisa manzonsa da kuma mu'minai. Hankalinsa wannan shine da Badar.
Ainihin da lokacin da abun ya taso aka ruwa da wane ne, duk dai bayan an gama dukkan komai hankalinsu sai ya kwanta, suka ga ai abun ya yi daidai. الثالث قوله تعالى إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيدهم بجنود لم تروها. Wannan hijira annabi ya fita daga Madina, Makka ya nufi Madina da shi da babban amininsa Abubakar. Sun gama kara ɗaya sun zo har ga kogon da suke zaune a ciki. Abubakar na cewa inda ɗayansu zai kalli kafarsa zai gamu. Tun daga rami suna baki ramin da zai kalli kafarsa ga mutane su zaune. Amma Allah ya hana musu kallo. Ya ce ainihin Abubakar ji hankalinsa ya tashi, na ce abin da ita da hankalin Abubakar shi ina ga to ya za yana tare da annabi aka sha annabi. Rayuwar annabi kawai yake tunani. Ya ce masa, ke cewa ainihin ke cewa babu iga ina damuwa sai ka ya hankalin ka ya kwanta. Ya ƙulo lisa la ta hasan, kada ka wani damuwa, inna Allaha ma'ana. Taimakon Allah da nasarar Allah na tare da mu, ba abun da zai auku. Fa anzalallahu sakinatahu, nan Allah ya saukar da nutsuwarsa alaihi a bisa ainihin Abubakar ɗin. Kaga shine wanda hankalinsa ta dama annabi hankalinsa kwance yake. Nutsuwa ta zo nan suna zaune har suka watse, ba za a yi mutum ya zauna nan kamar ma za a yi faɗa, suka watse suka koma. Kaga tabbas sun tafi. Wa ayyadahu, Allah ya taimake shi bi junudin, da wani runduna lam tarauha. Don a ɓoye kawai suka zo suka aike, suka samu su tsoro, suka fasa tunaninsu. To kaga nutsuwa, ana samun nutsuwa wurin firgici, Allah kan saukar da nutsuwa wa bayin Allah. Arrabi'u qawluhu ta'ala huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imana ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Na'am. Tabaya. Ai. Eh. A yana koma ga annabi. Tunda kaga ya annabi ne shugaba. Tunda an aka tashi taimaka ɗan rakiya ai ba shi ake taimakawa ba. Kaga wanda ke aiki, shugaban aiki shi ake taimakawa. Eh. Na'am. Laqad radiyallahu a'a ban zo nan ba ko? Shine wannan da ya saukar da nutsuwarsa a bisa a cikin zuciyar muminai. Haka Allah shigar da kowa hankalinsa ya kwanta, liyazdadu imanan, don su daɗa wani imani. Lokacin da duk aka yi turka-turka, hankalin maza ya tashi, ya za a yi ai kaza, amma da annabi ce kaza za a yi, hankali dai abu na kwantawa, abu na kwanta, hankali kowa sai dawo jikinsa. Ma imanihi. Walillahi junudus samawati wal ard. Ay rundunonin sama da ƙasa dunna Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah na sane da abin da ya same su kuma yake su tsaya a haka. Hakima mai hikima ne da ya jinkirtar da shiga Makka a wannan shekarar. Alkhamisu qawluhu ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Tabbas Allah ya yarda da mu'minai, ko ya yarda da mu'minan nan, idh yubayi'unaka, mutum dubu da ɗoriya, wai su ne ‘yan shi'a ke tsinewa. Ala ra'asihim Abubakar.
Allah ya ce ya yarda da su, kuma Allah ba zai faɗi ya fasa ba. Shi ya yarda da su. Iyo lokacin da suke mubaya'a ana turereniyan ayo annabi mubaya'a akan mutuwa. Wannan na ni ne zan fara yi, wannan na ni ne zan fara yi. Sha'i abidoka. Aka dinga mubaya sai da mutum dubu da ɗoriya mubaya akan yau sai an shiga Makka ko a ƙarshe. Ta shajara. Fa'alima ma fi qulubihim, ya san abun da ke zukatansu. Wannan magana da muke da baki ba ita ake Allah ke kula da ita ba, Allah bai kallon ta. La yanzuru ila aqwalikum bal yanzuru ila qulubikum. Zukatanku yake kallo. Ita ko zuciya kada ka ce to ai a ɓoye take, ni Allah ya san abin da ke jikin. A'a, ana ganewa in har zuciya ta karɓa za ta aikata. In ka ga baka iya aikata ba, zuciya ce bata karɓa ba. Harshe ne yake ta kara kainansa, amma zuciyarka na ce kafa fita da gudu zaka taka. Zuciyarka na ce tsaya, tsayawa za ka yi. Zuciyarka na ce ba da haƙuri, harshen haƙuri zai ba da. Zuciyar na ce baka isa ba, shikenan harshe in dai ta ce faɗi za ka faɗi wannan magana. Ita ce ke aiki. Don haka inda zuciya mai kyau ne da aiki ya kyau. Kamar misali ne wanda za ka ce masa me yasa kaya ɗama mai ɗan cikinsa jikinsa shibhu tsirara. Ka ce masa malam me yasa kake irin wannan shiga haka? Kai ba musulmi ne ba. Ce ai magana attaqawa huna ya Ustaz. Ce la kazzabta. Qauluka haqqu wa niyyatuka wa anta kafi. Maganar da ka faɗi gaskiya da man kai makareci ne. Inda zuciyarka da alheri da baka sa wannan kayan ba. Rashin alheri ne ya bayyana sai da zuciyarka ta ce maka sa wannan tsinannen kayan ya kasa. In mace ne ita ma ta samu ta je islamiyya ta iya larabci, in ta yi wani matsiyacin shiga ka ce masa ya za a yi baiwa Allah, kina baiwa Allah, kina musulma, kina menene, kai hatta kai mata wa'azin gargajiya ba ka ce kina bahaushiya. Iyayenki ba haka suka yi irin wannan shiga ba. Sai ce kai ustazu attaqawa hahuna. Ce la kadzabti. Abinda kika faɗi attaqawa hahuna gaskiya, amma ke makaryaciya ce. Inda akwai takawa da baki wannan shiga ba, rashin takawan ne ya sa kika yi wannan shiga. Har zuciya na da kyau to aiki zai yi kyau. Idan zuciya ta lalace to babu wanda zai kyau. Da dama ana yaudaran musamman ainihin waɗanda suka yi karatu ba dan Allah ba. Suka irin yaudari mutane da irin wannan ayat takawa hahuna. Za ka ga mutum ya taho da hula rankwal rankwal misali zo shigo sahun gaba, ka ce masa kai malam fita baka da hula ko hula baka da ita. Sai ce ai takawa hahuna. Sai ima larabci, kai kuma an yi sa'a baka iya larabci ba. Ya usadu indi su'al hal aina taqwa alaysa qala rasulullah ya taqwa hahuna tukhrijuni ma daliluka hal qala sautu din. Wannan larabcin da ya sai ka rasa abun da zaka bullo masa da shi. Kai mana surutu ne shi ma iya nan ya tsaya. Iyakacinsa kenan, da za ka maimaita masa ɗaya biyu zai damalmale ne. Shiga na mutunci na da kyau. Shiga na mutunci, kyawawan halaye, halaye na da abin da mai kyau. Shi isa samari kan ku daina irin shigan banzan nan. Hatta iyaye ku daina saya wa yara suna ɗan ƙanana kayan banza. Su saba da kaya na mutunci. Muna da kayan kwalliya kala-kala na musulmai, na Hausa, in ma Hausawan mu ce Hausawan mun ga dama. Tunda ai Hausa ba a ce su ba musulmai ne ba. Abun da suka yi mai kyau muna riƙe da shi, abun da suka yi mara kyau ne ba mu riƙe da shi. Akwai kaya mai kamala na cika. Duk a duniya inda ka shiga ba za ka ji kunya da wannan kayan ba. Kuma duk ƙabilar duniya tana faɗa akan al'adanta in ba ta saba shari'a ba. Yau ka dubi Bature. Askin da aka yi a shekara 3000 yanzu shi ake. Muku In ka ɗauko ko a dictionary kana kallon irin tsofaffi tsofaffin Yahudawa wannan mala yana nan askinsa ya yi baranda ya yi haka. Ko dama yake ne ko hagu, abinda baki yayi ba kenan. Dama ne? Hagu ne? Nan ga dama har yake ko? Zai dai ɗan baziri a nan. Har ƙarshe sai tura shi, gyara shi, tsefe shi, tsefe shi ta haka, ya tsaya a haka, to shi na kayan ƙwallon shi. Kafin a haifi annabi wannan ƙwallon suke. Kuma har yanzu ba su canza ba. Muku ya zama canza. Tunda dai Allah bai hana ba. Duk da Allah ya hana sai mu abun nan ɗin mu sai mu ce to Allah duk abun da Allah ya ce shi za a yi, amma Allah bai hana ba ya shuru ga abu, to ibada ne, Allah ya yarda da shi ne. Da ba dan haka da ya canza shi alqur'ani. Duk abu da sakata an ashiya rahmatan lakum min duni nisyan. Saboda haka nan ya tata shajarati ma fi qulub fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariban. Me ɗauko rikicin ma fi qulubihim ko shine inda gizo ke saka. Ya kalle su, ya san abin da ke nufi, nan take da ya duba zuciyarsu, iya gaskiyarsu sun bi manzon Allah. Nan take sai aka ce to ku bari bana, amma ga wata ganima can kusa, ku je ku ɗiba ɗiba kawai za ku kuna dannawa garin su za a fashe. Banda nan ga wata can, ga wasu Yahudawa can an riga an karɓe garin ma, Allah yana hannun Allah, yanzu ku je kawai sai dan ka muku garin. Haka aka dinga yi, aka dinga yi kafin baɗin ta zo. Duk an firgita ƙasan. Tunda duk wanda yake Makka ta yi sulhu da annabi ce to ta ɓaci, annabi ya gagara kenan. Duk wani ɗan ƙaramin gari ta ce ina tun da ka ga Makka dakarun Makka sun ba da kai, ana neman sa ana rarrashin sa ya koma sai baɗi. Duk da a lokacin an yi wulaƙanci kala-kala, amma ya Allah ya sa abin da ke ciki. Tun da an ce rubuta menene haza ma salaha rasulullahi. Kai tun daga bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Ai ce a ina. Bismillahir rahmanir rahim. Mu da mun san Bismillahir Rahman a Allah mai rahama ne mai jin kai, ma zauna ma muna faɗa. Ba mu sarraha manu ba, ba mu sarrahimu ba. Sai dai ka rubuta yadda ake rubutawa a al'ada, bismikallahumma. Wannan salon larabcinka ne in na kai aina kai alama addinin ka Makka. Ka ga yadda masu wakilai ba ka yadda in za a rubuta takarda, ba za ka ce a rubuta takarda ka a zo kawai a kawo shi kenan, wannan yayi, wannan yayi, ka kalli me ka ce shi kenan. Ina ai a gaban ka za a rubuta. In kuma an rubuta an kawo maka ne tun daga heading din ya ka fara naƙadi. Nan an saba wa kaza, nan an ci karo da al'adarmu, nan an ci karo da kaza. A ranar da aka sa ta ci karo da ranar ibadarmu, wannan da aka sa ya yi karo da addininmu lokaci kaza. Bai zai yi mu a samu da lokaci ƙarfe 1 ba zuwa ƙarfe 5 lokaci kaza, saboda lokacin al'umma muna wurin sallah. Ba zai yi kaza ba. Aka sha akan bismillah da kyar. Aka ci gaba aka ce haza ma salaha rasulullah. Ina wakilin sai yi tsalle ya dira ya ce rasulullah, law na'lamu annaka rasulullah ma qatalnaka. Ta ina ka zama manzon Allah? Sai dai ka rubuta maka wannan shine abun da Muhammadu dan Abdullahi ya sulhi da mutanen Makka. Da kafaru aka fara wasa makamai, hankali har gizo idan ana kashe jakada da bai sha ba. Aka kike kaka annabi ce ba komai, ai Allah ya san ni manzon Allah ne, ku rubuta. Suka ce ah, wannan mai rubutu ya je shi ba zai rubuta wannan. Ya rubuta yanzu annabi Muhammadu ba annabi ne ba, Muhammadu dan Abdullahi ne za a rubuta, shi hannunsa ba zai rubuta wannan. Ya ji aka tsallake da kyar. To kaga a lokacin nan in ba don Allah ya saukar da nutsuwa ba, to da tafiya annabi sai ta fashe. Kaga sai ta fashe. Wa'annan ce to ashe ma ba Allah ake ba. Har wani zo yana ce shin ba akan gaskiya muke ba? Ce shin an ba mutu ba aljanna za mu je ba? Shin wa'annan sun mutu ba wuta za mu je ba? Don me za a ba mu askanci? Ashe an ba ku nasara a lokacin.
Fatahu ne wannan abu. Wannan sulhin da aka yi da aka ji annabi an ba shi haƙuri ya koma Makka, ta ba shi haƙuri, duk gefe-gefe ya suka ba da kai. Suka yi saranda dan talakin yanzu ba zai taɓu ba. To a je a daɗa kakkarɓe wayannan, ai ya fi da shiga Makka lokacin nan, ƙarshen ta ci gaba da gaba da wayannan. To haka sannan kuma ya zo ya shiga. Haisa kullum kafi na gaba taimakon Allah na tsarin da shugabanni suka taru suka tsara, inda ba ya saba addinin musulunci ne. Har yadda suka rubuta daidai ne, abin da ake kallo a kowanne tsari an saba wa Allah, ba saba wa Allah ba, an saba manzon Allah, ba saba manzon Allah ba. To tun da yake addinin musulunci ma haka ita na da, to mu rungumi kaddara mu tafi kawai. Nasara na ga Allah. Shikenan, Allah sa agajinka ciki. Kowa zai je azarta, amma ba za ta bai kamata kaza ba, bai kamata kaza ba, bai kamata haka za ku zauna kuna ta bai kamata, ha bai kamata ba. Mu bar wannan haka. Al-khamis qawluhu ta'ala laqad radiya al-ashinai go na shida as-sadisu yani lamarin nawaya ne. Qawluhu ta'ala إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Allah ya ce wa manzon Allah ka tuna musu idh ja'ala alladhina kafaru alhamiyyata fi qulubihim, lokacin da Allah ya sanya wani kishi, ainihin ya sanya wa kafirai ainihin wani kishi a zukatansu. Zafi ya za a yi a ce Muhammadu ya shiga Makka, su ba za su yadda ba, su menene? Ashe wannan duk ihun da suke yi don duniya ta ji ne. Sun ce ba zai shiga ba, kuma ya zo ya shiga lami lafiya. Tun da kwana jiran baɗin ya za a kwashe, baɗin ya za a kwashe, sai ga baɗi ya zo ya shiga lami lafiya, ke to gaskiya kuwa ma ibada kai. Hamiyatal jahiliya, irin kishi na jahiliya. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Allah sai saukar da nutsuwansa a bisa manzonsa. Ainihin ya karɓi dokokin, ya karɓi tsarin da Allah ya wa alal mu'minina, mu'minai haka kowa ya ba da kai, suka koma lif suka bi manzon Allah, sai ga nasarar ta bayyana. To wa'annan su ne wurare guda shida inda aka saukar da nutsuwa. Ashe in an shiga damuwa sai dai a roƙi Allah ya saukar mana da nutsuwa. Duk lokacin da fitina ta kai fitina sai dai a roƙi Allah ya ba mu nutsuwa. Cikin nutsuwan zai ba mu yadda za a yi. Duk inda aka saukar da nutsuwa taimakon Allah na wurin ɗin. Da saboda haka in kai kaɗai ka shiga matsuwa, nutsuwan ka shiga fitina, can jaraba, nan hayyata, nan mayata, nan menene, sai Allah ya baka nutsuwa kai lif, kana kallon me ke gudana. Wancan na shirya abin da zai kwala ma, wannan na shirya abin da zai riƙe ma, wannan ya kankame wannan, wannan ya kankame wannan. Nan gida ana ce maka soko, nan ana ce maka duk ka bari kai shiru. Inda duk ka samu lif zai wahala a samu awa 24 baka yadda za ka yi ba. Zai wahala. Kana nan kai lif, maimakon ka tashi ka gwada fushi da wuri, kana yin lif, an yi haka, an yi haka, an yi haka, kana nan kana kallon lamari, ƙarshe sai ga wani da kansa ya taso ya ce ni dai kai haƙuri da Allah na gaya ma magana, amma na fuskanci kai ne ke da gaskiya. Kaga ɗaya samu, sai ya rage wancan, shi ma wancan ɗin ga kaza ga kaza, sai ka gano ashe ma a hannunsa yake, a hannunka yake. In yi abun da yake zai ma, in ka take shi sai ya ɓalle shi. To da baka ga inda yake riƙe da hannunka, kawai kana kallon jara'a da ma baka lura da makamin da kake da shi ba, kana riƙe da wurin ne, ko ya biyo ka ko ka ɓalla shi, kuma zai ɓallo tsaf. Nan ma sai ka ga wancan ne sai saura kila bai biyu ko uku baka tasa musu nan take duk ka haɗe su. To ne ce ta baka wannan, amma wannan na tasowa ka kai masa, wancan ma kawo maka, sai wannan ma ka tsaya ka ga iya jarawar, ka ganta duka gaba ɗaya, ka dinga binta ɗaya bayan ɗaya, sai ka ga kana ɓaɓɓalla ta. Wannan jarraba wannan zaka gani har dai ka haƙura ba kai sauri ba, To za ka iske wasu musifun suna kashe junansu ma. Wani Allah ya sa masa kaza, wani Allah ya sa masa take kuma tunanin da kai yanzu an jima za ga makama kaza, ga makama kaza, ga makama kaza, kuma kowanne makama kai amfani da ita kana da tabbas yadda ka santa za ta ɓalla shi. To sauran wanda bai wuce bai kartaka kawai yake. Shi kartaka yake kawai. To karta ba ka cije ba. Ka samu ɗan wani abu in ya karta ya ji wani abu ba zai ƙarasa wurin ka ba. Yana nan yana nan haka gama me ya rage he mai kartan nan. Ba a ka sai da zaka yi da shi. Sai Allah ka ba mu nutsuwa. Eh?
Allah ya ba mu nutsuwa.
Amin Muktar. In ku yan kaso za ku ga irin wannan. Inda kila kai za ka bi rayuwarka sai ka samu akwai inda ka yi nutsuwa ka ga ka ci nasarar da baka zato. Ka sallama wannan karan ka faɗi warwas. Ba faɗuwa a dukiya ba. A wannan karan dai ƙarshen ka ya zo ka shirya kaza ka kulle amma a yau ba za ka kulle ba. Amma kana nutsuwa na sai gani ga hanya ta kullo, ga hanya ta kullo, ga bai rage wanda bai wuce kai fancakali da shi ba. Ka wuce abunka. Daidai banda bai ta da kulli. Idan ka riga ka nasara a kan abu kakkace sai ka rama gaba ɗaya. Ba wanda yake ce ma ba za ka samu ba, ka samu ka gama da shi, ka tsaya faɗa da shi. Nemi gaba. In ya zo zai baka wuri ce tuntuni dama na gafarta mu. Abun da nake ma ba zan fasa ba, shi fi wahala. Amma mutum ya taso ma ka ga ya durƙushe Allah ya masa irin wani karyawa kakkace za ka rama. Bishi kawai. Ka riga ka ce nasara, ka kwashe kayanka, ka tsallake inda ke so ka tsallake. Me ina ka na faɗa da shi? Allah ya ishe shi. An maka maganinsa, ka jira na gaba masu tasowa suna nan. Wannan ce ta bayyana. Wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kashewa za ka yi gaba ɗaya. Ibn Taymiyyah rahimahullah. Idza ishtadda alaihi al-umur. Kai ka san yayi aran gaba. Mutumin da ya mutu a kurkuku. An kulle aka bashi da littafi a wannan kullum da aka ba zai fitar da mujallati kaza a ciki. Aka sake kulle wayo ta fatawa daga kurkuku ta taya mutsa ƙasar. Aka ce a ƙwace duk aka kwashe littattafan sai ya koma sallah da tilawa da suranta abun aka. In ka je ganin sa shikenan zai baka formulan da in ka je karɓi kai littafi. Musamman ɗalibin sa ƙwaron nan Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Aka haɗa aka karɓe komai, masu zuwa ga yasa suka zo masa da gawayi. Jikin ɗakin da yake fitar duk nazarin da a cikin ɗaki yake rubuta su. Sai an hutar da mu, yana so ya bauta wa Allah, rigigimun jama'a, karantarwa, da'awa, menene muƙabala ce. To yanzu gashi Allah ya bashi hutu, yanzu yana zaune a kurkuku. Kuma an yadda ina duk an yi ittifaqi ina da gaskiya. Tun da sarki kansa sarki babban sarki na tare da shi. Amma ba zai iya fito da shi ba saboda jama'ar gari sun ce ba sa san shi. Ba shi ne yadda dama ta samu ba aka shirya juyin mulki, malaman nan suka ba da fatawa a kifar da sarkin nan azzalumi ne. Sojojinsa ko suka yi kumaje suka yi wance kali da juyin mulki. Yabi ina kamo su ɗaya bayan ɗaya tara malaman na kurkuku. Ya ce to shi kenan yanzu dama ta samu, malami na na asali zai zo kusa da ni. Allah ya gafarta mallam, me za ka ce akan mutanen nan? In kashe su gaba ɗaya? Ko kuma ya ce kaka kashe su. Idan ka kashe waɗannan yanzu kafin a mai da su za a wahala. Tsofaffi ne, suna da ƙwaƙwale, suna da ilimi, suna da kaza, ko da yake yan bidiya ne, amma suna da abubuwan da suka sani, kaka kashe su. Sarki fusata yake, to ai su sun yi fatawa a kashe ka, takarda lokaci kaza ga ta abin da aka ce a kashe ka, takarda lokaci kaza wace ce to ai kwana na bai kare ba. Tunda kwana ya kare da na mutu. Duk da haka bai sa don sun yi fatawa a kashe ni, ni in yi fatawa a kashe su. Saboda gaskiya ake bi, mutanen nan suna da amfani. Kuskure sun yi kuskure da suka ce a kashe ka, a juye maka da mulki, amma kuma ka a kashe su. Amma za a yi musu wani ladabi, a yi musu ladabi, amma ban da kisa. Yaya ka ci nasara a ce yaya a kashe ko a ƙyale.
Yake ce ai wa'annan har ƴaƴansu a hala la yalidu illa fajiran kaffara. Aya zaka kawo. Kuma ayan ba daidai take ba. Tunda wannan kafa da fatan ba daidai ne ba. Kuma an kai haka baka nasara, sai ka ga nasara ta so ta tunda ta Allah ce. Sai ta juye. Ba ƙarfinka ne nasaran ba, Allah ne nasaran. Ba bakinka ne nasaran ba, Allah ne nasaran. Yake cewa Ibnu Taymiyya idza ishtadda alaihi al-umuru qara'a ayati sakina. Duk musiban da sai kawo wa'annan ayoyi. Ƙarshen ta karanta surorin duka. In ya karanta aka abu zai ga gashi a ciki. Ina fatan sakina. Wa sami'tuhu yaqulu fi waqi'atin azima. Na ji shi yana faɗi a wata rikici mai girma. Jarad lahu fi maradihi, da ta gudana gare shi a ciwonsa. Ta ajizul quwa an hamliha. Wannan ciwon kusan ainihin ƙarfi ma ya kasa ɗaukan nauyin wannan ciwon. Kama ce dutse ya kasa ɗauka. Min muharabati arwahi shayatin, na koran rayukan shaidanu. Zaharat lahu idzaka fi hali da'fi. Ya bayyana masa a lokacin yana cikin halin rauni, a da'fil quwwa. Qala falamma ishtadda alayya al-amru, ya ce da lamarin nan yayi min tsanani. Qultu li aqaribi wa man hawli, sai na ce wa ƴan uwana na kusa da wanda ke tare da ni, ikra'u ayati sakina, ku karanto min ayoyin nutsuwa. Lokacin kila ba zai ma iya karantawa ba. Qala thumma aqala anni dhalika alhal. Suna karanta sai Allah ya kwaranye min wannan matsayi. Wajalastu wa ma bi qalaba. Na zauna babu koda alaman dingishi dingishi. Wa qad jarrabtu, Ibnul Qayyim kenan. Yace ni ma na gwada wannan lamarin. Ana aidan qira'ata hadhihi al-ayati. Fa mu ma mun samu. Kafin ba sai an ƙara karatun ba. Muskila kan taso ma tsakaninka da iyali, tsakaninka da makota, tsakaninka da mutanen gari, tsakaninka da ɗalibai in ɗalibi ne kai, tsakaninka da attajirai in kai mai kuɗi ne, tsakaninka da masu mulki in kai mai kuɗi ne, ko aka juyo gaba ɗaya aka yi kanka. Malam ba abin da za su yi maka. Saboda haka nan kai ma karanta ayatu sakina. Ko a ɗabi'a ya kan ce anin inna qaumi tajamma'u la ubali bi jam'ihim kullu jam'in mu'annasa. La ubali liman qala. Kai ce akin banza. Mutane na sun min taron dangi ana ta mitin a kaina. Ana ta mitin a kaina. To ai duk jam'i mata ne. Ko rijalu ba a ce qala rijal, sai qala fir rijalu. In dai ku mazaje da kuka haɗu kun zama mata. In ka isa ka fito kai kadai. Kullu jam'in mu'annasa. Ba ruwana da duk wanda ya juya baya. La ubali liman qala. Ita tafiya. Saboda haka nan wannan in aka samu irin wannan kai ma karanta ayatu sakina sai ka samu nutsuwa. Nutsuwa. Wa qad jarrabtu lana ana aidan qira'ata hadhihi al-ayati. Inda tirabi alqalbi, lokacin tashin hankali, mimma yaridu alaihi, wanda yake ana yake zuwa a wannan azuciyan din. Fara'aitu laha ta'thiran aziman fi sukunihi, wajen nutsuwa wa tumaninatihi. Kama a ce ne zan buga misalin inda na saba buga misali. A ce kana malamin makaranta ta kai an baka hidimasta. Kana da ajujuwa sun ta samu 20. Gaba ɗaya sai aka ce ana bukatan a zauna da kai, ana bukatan a zauna da kai malaman. Suka zauna da kai a al'adar maza da mata. Mu yanzu kawai ka sauka, ko mu bar ma makarantar, ko kuma ga abin da muke so, ga kokenmu, ga kokenmu, ga kokenmu, in ba haka ba mu duk mu ajiye aiki. Ka zaɓi wani wanda kake ganin tare kai ka ce kai ma wani abin da kace to ai gaskiya suka faɗa maka malam.
To kasa wannan kama cire gaskiya suka faɗa maka. Sai ka ce masa to ba komai, aikin da kuka yi Allah ya saka muku da alheri. Duk kuka kuce. Ka je ka karanta ayatul sakina, ko kafin ka karanta ayatul sakina dandanan sai ka haɗa ɗaburo ka ba su su shiga su ce za su je su yi jawabi da yara. A'a, daga nan ma dubara za ka yi sai ka yi ɗan buga wayan da DPO anguwa zai kawo maka yan sanda. Ce to yanzu abin da za a yi, ku zo ku wuce. Aikin da kuka yi min na gode. Allah ya saka muku da alheri. Ina roƙon ku ku yafe min abin da na yi muku. In ta tabbata laifi ne. Amma yanzu ku wuce. Ce to shikenan, bari mu je mu yi sallama da yara. A'a. Ba zai yiwu ba. To ai baka isa ba, sai ɗan sanda ya ce ta ka ce makaranta? Da ka fita. A yanzu ma kai sai mun je can. Su yi layi su fita. Suna layi su fita, sun riga sun shirya da iyaye. Sun shirya da sun ɗan faɗi abin da za su faɗi a makarantar. Makarantar sai ka ce mata, sai ka ce musu yanzu na ba da hoto, ka tara su kai musu jawabi. Kan ma ka ce wai wani abu ya tashi, yanzu na ba da hoto kwana sati da kowa ya je gida. To duk na banza za su bi su. Asalin naka za su zauna. Ko da guda biyar ne ka dawo, amma in ka dawo karatu gadan-gadan, ka ɗauko na kirki, ka ɗauko wani ne ko haya ka ɗebo na malamai. To malamin ka zauna ba ta shekara, duk waɗanda suka ware watsa ɗina ya su lalace. Dukkansu inda suka ware, domin suna fita suna koma gefen nan, wani attajiri zai ce ga gida na kango, ku ci gaba da karatu. Sun faɗi. Duk inda aka ce ga gida an ba ku kango, sai lokaci ya ƙara ya nemi kangonsa ba ku iya biya ba. To kaga ai rashin haƙuri ne, ba za su shekara ba sai sun matse. To ga ba komai, ga mota ta dama ba, ga gareji, kai haɗa daga wannan gareji ba ci au kun gama rushewa. Gareji karatu a gareji. Kai banza da su, in kana karatu a wani masallaci ba raddi. Duk inda za ka yi karatu kai shiru, kada ma ka taɓa nuna wani abu ya auku. Duk inda za a zauna a hira, in an zo an same ka, wai mun ji an ce an yi rikici a makaranta, mai ƴaƴan ka suka ce? Na ce na yi hutu ne. Idan daga ina rikicin na ba su hutu ne. To ko kuma dai wani usulubi mai kama da irin wannan. Ya san islamiyya ma ta lalace da juyin mulki. Mun an shirya juyin mulki ne ga ce kai wannan juyin mulki shi ɗan shirya shi. To haka daga nan komai naka za ka sake dawo da shi daidai. Su ko ina sai sun tsiyace. Na ga su miraran wata kiraran. Lokacin da suka tafi ɗin nan, idan yaran ma za su wuce makarantar ka sai sun biya ta makarantar ka sun tofa maka yawo. Sallah ya raba mu da jaraba azzalumi cikin shiru ba da kai suke ba. Ah, to ya suke da azzalumi suke. Jaraba Allah ya raba su da kai ba azzalumi ne ba, kai ba jaraba ce ba me. Tun daga lokacin maganar da suke zaka iske ba akan ka take ba. Can wani azzalumi suke zagi. Azzalumi, duk azzalumi Allah ya yi masa abin da zai masa. Kai ma baka goyon bayan shi. Ƙarshen tsine-tsinen da suke da wannan duk sai ya koma malaman. Suna azzaluman. To amma rashin haƙuri. In aka ce to ni don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, cewa ina mu ba mu yadda ba. Sau nawa kana mana alƙawari kana warwarewa, ba za mu yadda ba. Shi ba da haƙuri, ka ba su ma haƙuri, so su wuce. In Allah ne da makarantar zai raya ta, in kuma makarantar ta su ce za su fasa ta. Saboda kana sai ka duba ka ɗauki wannan, sai ka ɗauko ayatu sakina. Wannan ayoyin ka karanta su, ka karanta su, ka karanta su, ka karanta su. Kafin ka gama nazarin abin da suke ciki, Allah ya kawo maka yadda za ka yi. Ko kana kwanci akan gadon kama za ka ji ga yadda za ka yi. Sannan wasu abubuwa, wasu shawarai duk da su taso daga wani, kowa in yi maganar sa ya gama, an ta banza ce ka ce abin da kai ba kai daidai ba, ce to amma kai ka daidai, fita ka wani wuri. Kana bi na bashi?
Ba na bin ka ba shi to ka bani. Har Allah ya baka yadda za ka yi. To abubuwa dai asalibu malayin. Wa asalu sakinati, tushen nutsuwa, hiya tuma'ninatu wal waqaru, shine nutsuwa. Ka samu tumanina, ka samu waqar. Wasukunu, da samun shiru, ba magana zage-zage, ba magana radde-radde, kakkai radde, kakkai zage-zage, ba ka samu kama abu za ka fara zage-zage. Ba raddi, ba zage-zage, ba habaici, ba menene, dukkan ƙyale. Ka samu nutsuwa alladhi yunziluhu Allah fi qalbi abdihi, wanda Allah ne ke saukar da shi a zuciyar bawansa. Inda tirabihi, lokacin da ya samu raurawa, min shiddatil makhawifi, saboda yawan abubuwan tsoro. Fala yanza iju ba'da zalika, ba zai taɓa ko firgita bayan nan ba, lima yuridu alaihi, lima yaridu alaihi, don wai wasu abubuwa da za su dinga zuwa masa. Ko takarda aka rubuta maka aka ce maka sai ga takarda an soka maka ita ko an yadda ita inda zaka kana buɗa je, to yau ba za ka kwana lafiya ba, yau za mu kashe ka. Ce oh, tun da kuka faɗi ba za ku iya ba. Me kashe ka bai iya faɗi. Sai ya firgita ka kawai ake zai ka dungule takarda. Kai ne da gobe? Ce eh, to ba na son zuwa gobe. In ko Allah da gobe, to ina son Allah kai da gobe. Ka kudurna ka aje kuma ka tabbatar da duk wanda ice maka zai kashe ka bai yawa. Mai kashe ka bai gaba. Sai da kwaro. Saboda kan hankalinka ya kwanta. Shi abun da yake so a lokacin nan ganci an ce za a kashe ni, ga shi da takarda ka samu wa'annan, shi mai cewa a kashe ka yana nan cikin kuyi ta dariya. Ina kallon ka. Ka je ka samu wa'annan an ce an kashe, to ɗazu ma an rubuto min takarda an ce za a kashe ni. Ita kuma su ka ko faɗa musu ka kai kasa ta aljihu kai shi. Ce wannan irin soko na an ce za a kashe shi ko ya faɗi. Baka faɗi ba, kai shiru. Illa ya ka ce in kana da wani dabarbarun dabaruna ka shirya shi. Amma ko matarka ko ƴaƴanka ko abokai ko yaranka kan ba ka nuna musu. Da za ka ɗaga musu hankali. Bayan kwana 7 in zo ana magana kaza ka ce to ga abin da aka ce. Ta wannan ƙarami ne, ka manta da su kawai. Ran da aka rubuta wani ya zo yana bari. Ce ka dalla ba haka ke ba. To ne wannan ina da wa'annan sun kai guda kaza. To me ne mutum bai taɓa mutuwa sai kwanansa a ƙare. Sannan kuma ba mutuwa ake gudu ba, saduwa da Allah. Me kai ko a kashe ka ko ka mutu da kanka, saduwa da Allah ka je ka ga Allah babu lafiya, ka za ka shiga uku. Me? Nura nake magana? Eh?
Kenan sai waɗancan manazir na baya sun samu sannan mutum ya samu dama.
Irin wannan sakina ba ai suna da gudunmuwa. Suna da sai yaƙini, gaskiya ne. Yaƙini kaɗai zai ba, idan mutum ya yi yaƙini da Allah zai ba shi wannan. Yaƙini yana nan ko'ina. Yaƙini zai baka wannan. Baka ga ina jin yaƙini ne da ya samu Ali bin Abi Talib a wannan ɗan ɓangaren, ya ce shi a duniya bai taɓa firgici ba. Saboda ranakun duniya duka guda biyu ne. Bai taɓa ɗarɗar ba a duniya tun da yake. Kwanuka guda biyu ne. Ranan da Allah ya aiko ma za ka mutu ba ka tsarewa. Ran da Allah bai kaddaro maka mutuwa ba to ba za ka mutu ba. To me zai firgita shi? Duk wani hadiri, duk wani ainihin kaɗa ganye, duk wani ƙura da mene da su ba za ka mutu ba. Za ka zo gidan kana buƙatar misalai ma ga su nan barkatai daga bayan Aliyu. Ya ce rana duka guda biyu ce. Ran da Allah ya kaddaro mutuwa zan mutu, duk duniya in suka taru za su kare ni zan mutu. In ko Allah bai kaddaro min mutuwa ba, ba inda zan je. Shi kenan kawai. Yaƙini zai taimaki mutum akan wannan matsalan. Ai yaƙini na aiki a ko'ina. Sadaqal me yake da fi qalbi abdihi. Inda tirabihi, wajen raurawansa, min shiddatil makhawifi fala yanza'iju ba'da zalika.
Ba zai ƙara in dai sakina ta zo ba ya sake firgici bayan nan. Lima yardu alaihi. Wa yujibu lahu ziyadatal imani. Zai ƙara masa kawai ƙarfin imani. Wa quwwatal yaqini was thabati. ولهذا أخبر سبحانه عن إنزالها على رسوله. Ai kun ga isa Allah ya ba da labari saukar da wannan sakina a bisa manzonsa. Wa alal mu'minina fi mawadi alqalaqi, lokacin tashi duk inda kaga sakina namu lokacin rikici ne. Wurin tashin tashina ne. Wal ittirabi, wurin da aka samu raurawa, kwancewan abubuwa. Daga ka dubi yaƙin Uhud, ai sai da ko ina ya kwance. Duk tsarin da aka yi ya kwance, yanzu kawai tsarin Allah ya rage yake tafiya. To waɗanda ba su je ko ina ba suka tsaya har bacci Allah ya ɗoro musu. Sai ga mutum na tafiya, ga mutane duk raunuka a jikinsa, ga an na can sun tafi suna ta tsalle suna cewa ko mu dawo ne ko mu wuce ne. Sai ga wannan kuma bacci ya kama ka. Sai ga takobi kan cakal a ƙasa. Sai ya sauko ya ɗauki takobi ya sake hawa. Ko a jikinsa. Tun daga filin yaƙin har aka gama, shi ko duk wanda ya gudu ya rasa inda zai kwana. Ya gudu ya gudu ya tsaya ya ga za a gan shi. Ya hau kan bishiya ce to kila ma wani ya gan shi yayin da ya hau bishiya. Ya sake sakwa ƙasa ya ci gaba da balbala gudu. Shi kuma wancan yana tsaye inda yake. Kuma ina da nutsuwan annan nan sun tafi ga inda suka yi. Shi ko wancan bai san ya aka yi ba. Dole ya dawo ina tambayar labari kamar yadda mutanen gari ke tambayar labari wajen ina suka yi, me suka ce. Allah ka ba mu nutsuwa. Ka yau hijirati, ka yau hijirati, kamar ranar hijira. Aka ga tashin hankali ne. Kun gama planning ɗin tserewa, an gama dukkan plan, amma sai gashi annan nan sun zo suna tsaye-tsaye a ƙofar ramin da kuke ciki. Ana yana cikin nan. Kana ce hauka kake yi. Ya za a yi ɗan adam shiga cikin nan? Ga gizo gizo ya sake. Inda sai shiga ciki kurcin nan da ta tashi. Wani ce, wallahi ni dai ina jin magana nan da muke Mahmudu na jin. Ni ina jin a jikina. Eriyan nan akwai Muhammadu a wurin. Ina ji a jikina kawai Muhammadu na jin duk magana nan da muke. Ci uku. Suka shuru abu su. Sakina. Daga baya ke ga dalla ta ce ai abun ba hauka ba ne ba, yana yi shi mai saddabar menene da ba za mu iya ganin sa ba. Kaza ce muna mamaki da ɗan talukin nan. Shi ina son a daɗa nema wannan na ce hauka nema nema a nan. Shikenan suka gangara ka rakatan rakatan suka yi ƙasa suka juya. Ko kai ka ji musu daɗin juyawansu. Ka ji wa annabi da ya ce alhamdulillah ya Allah da ka kuɓutar da manzonka. Muna godewa. Mutuwa ƙiri-ƙiri ga ta mutum suna kallon ta ta zo. Tunda mutane dubbanni kuna ku biyu. Ai ba sauran abin nan. Duk da aka wani taimako ne daga Allah. Ana iya fita amma fa kan ya saba al'adan an fita nan. Idh huwa wa sahibuhu fil ghar. Saboda shi da abokinsa a suna kogo. Wal aduwwu fawqa ru'usihi. Ga maƙiyan na akan kawunansu. Law nazara ahaduhum ila ma tahta qadamaihi. Inda ɗayansu zai duba abin da ke ƙasan kafafuwansa la ra'ahuma. To ka duba ka yau mai hunai. Nan ma Allah ya sauka masa da nutsuwa. Lokacin da jama'a aka samu wasu muyagun mayaka kawai suka fito a bakin su mutu kawai. Hina wallau mudbirina, lokacin da ainihin sauran na tare da annabi suka juya da gudu min shiddati ba'sil kuffari. Yanzu ba nan ne aka sadu da su Duraidu ba. Duraidu ya kira shi komanda ya ce gaba ɗaya kowa ya zo min da matansa da ƴaƴansa da iyayensa da awakansa da kajinsa, in ma kwai kazan ka tai ka taho da shi.
Wayan shi ba dama ka gudu. Ka gudu ka bar kazarka da kwanta, ka gudu ka bar matarka, ka gudu ka bar mamanka, ka gudu ka bar babanka, iyaye kake tunani, dukiya kake to duk gata nan kana tafiya ko ka sake gaba ɗaya dukiya ta zama ta Muhammadu mun kawo musu. A tsaya a mutu kawai. Shi ne dure da ce maka me nake jin kukan raƙuma da kukan awaki? Ya makance shi lokacin nan don tsabar tsufa. Sai ce ai oga ne ya ce a tarkato wannan kawo kawo. Sai ce kai mahaukaci ne. Tun da to yaro ne akan shi, kai mahaukaci ne. Mutumin da ya tsorata akwai abin da ke tare shi. In ka ga wuya da wani wanda zai tare ka, ba mu ya tare ka. Ma kunya an daɗe ba ji ba. Duk wanda iga wuya abin da ba wani abu da ke tare shi illa nadir. To ko kalilun mahun in ko nadiran nan suka tsaya ko sa su kuma. Sai ce to yanzu ina tambaya a yaƙin nan ina kabila kaza ba su zo ba, ina kabila kaza ba su halarta ba, ina kabila kaza ba su halarta ba, suwa suwa suka zo da suwa ne da suwa ne da suwa ne da suwa ne. Yace yaƙin nan ba za ka ci nasara ba. An ba kwani a gida. Ko gona aka je akwai manoma. Idan ba su je noma ba duk sauran indomi ne. Ana farawa sai zama gindin bishiya in dai ba tim tim aka yi ba. To dole in za ko gona za a je sai an duba ina su wane kenan, ina su wane ce a je gona. Za a je ku shara kwanan nan. To in an haɗa za a yi za mu bi shawarar Duraidu. Hai ce to wannan kenan. Saboda kana ina baka shawara yaro ka ai faɗa nan kar ku tare Muhammadu. Sai ce a da Allah ka tsufa matsoraci ka tsorata kai kullum baka da tunani mai kyau. Sabon tunani wannan an gama mamunci nasara. Je to shi kenan. Amma duk da haka bari ya baku shawara. Me ya aure ya siffan inda za dajin da kuke jin za a haɗu ya siffan wurin. Ce eh wuri ne mai kaza mai kaza mai kaza. Da gama gaya masa siffan ne ce to ku yi amfani da dawaki. Shi kenan shi ma yana riƙe da yar addarsa. Aka shiga faɗan. To malam da suka tashi nan suka yi wa annabi kwantan ɓauna. Suka yanyaɓe gefe annabi na shiga matsatsin nan malam gaba ɗaya sai kibiyoyi kake ji kamar ruwan sama. Kafin ka shirya ka ɗauko to ko ka ɗauko kibiyan ma za ka harba. A lokacin nan kawai gwaninta ka fidda kanka daga daji. Shi ne gwaninta. Raƙumin kan yi ji kibiya ya yadda kai ya fita da gudu. Malam mutane suka fashe amma ikon Allah annabi bai ɗaga ba. Da wuya ta yi wahala runduna duka ta datse ta watse nan lokacin annabi tashi na kirari. Ana nabiyyu la kadhib. Ana ibn Abdul Muttalib. Aina rijalullahi. Aka abu na kowanne ne sunan ɗan saurayi ɗan gidansu. Ya ce kira min ashabu shajara. Aka kira ya ƴaƴan itatuwa wanda suka yi mubayan can. Haba ta ko'ina ihu suke a daji sun yi sun dando sun taho. Wanda ba za ka yi dawo ka bar raƙumi kawai ka ɗauki mashinka. Ina muhajirai suka fara ihu. Ina Ansarawa suka fara dawowa. To dawowa su malam sai suka dawo da mala'iku. Ta sama a ne mala'iku ke sauka. Nan take daga babu bai kasa sai ‘yan mintuna ko awoyi suka fasa su. Tun da ran nan da ake cewa an waye gari ana raɓewa ta bayan annabi a yi harbi. Shi tafiya ke sanda ma yake riƙe da ita, bura da yake riƙe da ita. In ka ga tare su a nan ka raɓo ka raɓo ka saki kibiya ta ka gudu ka koma bayan shi. Shi fi kowa kusa da su. Yasa ana maganar jaruntaka cewa wannan wurin ake kawowa ya fi kowa jaruntaka. Jarumai ne irin su Aliyu bin Abi Talib irin su ke bin sa a gindi a gindi. Amma yadda ka san a riƙo shi a dawo da shi baya. To haka sakina ta saukan masa.
Kuwa wannan ayar ta baya, su ɗan Shi'a suna neman bayanin wannan ayar ko kuma bayanin ayar kawai suka.
Ai mallan ka ƙyale dan shi mai tsine Abubakar ba. Fiya za ka yi sani sanani idh huma fil gar. Idan ma da man yudlilillahu fala hadiya lahu. Idan ka ƙyale kawai. Sun gama halaka ba ka nan ka dubi ka'idojinsu da muke kanta a tafsiri. Kafin ba ku tafsiri ba, minhajul sunna, shimfiɗan irin abubuwan da suke faɗa, yadda suke juya abubuwa. Ai dai kawai wata yar magana ce ta gitto kawai. Amma yana mutane ai gaba ɗaya ba addini suke ba. Shikenan wallau mudbirina min shiddati ba'sil kuffari. La yalwi ahadun minhum ala ahadin. Kaga nan sai Allah ya saukarwa da annabi nutsuwa. Shi bai je ko ana ba. Hasali maimakon ma ka san wanda ke da niyyar gudu ba zai hau alfadari ba. Sannan banda ma wannan sauka yi saki alfadari. Isa ko kasa kawai saki alfadari. Sai dai mutane su bi su kamo shi. Wa ka yawmil hudaybiyya, kaman faɗan hudaybiyya, kaman yawmul hudaybiyya na wancan nutsuwan da aka yi magana. Hina tarabat qulubuhum, inda zukata suka juye min tahakkumil kuffari alaihim, saboda hukunci da aka yi da kafirai suka yi musu kirkire, suna ganin za a wulaƙanta da ba za a rubuta sunansa ba, ba za a rubuta ibarar da ya bayar ba. Cuto me a basulhum ai faɗan kawai. Na Allah ya saukar masa da nutsuwa ya ce ba komai a rubuta. So ma sauran sai Allah ya kwantar masa da hankalinsa, suka ce ba za mu saba masa ba, mu bi. Wa dukhulihim tata shurutihim, suka shiga ƙarƙashin sharuɗa masu tsauri allati la ta'miluha an-nufus. Lokacin fa shugaban sulhun wannan daga Qurayshawa sai ga ɗan shi yana tafiya a sarka rakacau rakacau, ya raba ya raba kawai sai ya bullo gaban annabi. Nan take shi ko canza fuska, ya ce to an yi sulhi, in mutum ya musulunta za a mai da shi Makka, amma ku idan mutum ya ridda daga cikinmu ya koma Makka ba za a dawo da shi ba. To abin da za a yi, na yadda da wannan tsarin, amma a ban wannan yaron shi kaɗai. Haba, ya tashi sai ya ce wallahi ya fasa sulhi in dai ba za a bashi da wannan za a fara. Yaro ya fashe da kuka, yanzu za ku ƙyale ni a hannunsu, yanzu za ku banne hannunsa, ku kalli jikina daga duka sai duka sai tsumangi, inda na sai inda an fasa masa kai nan gyambo nan menene duk na duka ne. Ya ce yanzu za ku madda ni inda nake? Annabi ce ba komai, je ka, Allah zai ma mafita. Ta yi shugabanci da wuya. Sannan kuma mutane sai sun samu tarbiyya, ba dama ka tsinci mutane a hanya su bi ka. Sai wanda suka zauna da kai suka san waye kai suka yadda da kai, sannan shi ma dai za a samu yan tsiraru ne. Aka yadda kuma ilai ko abin ya auku. Wancan ma ya musulunta aka mai da shi, wancan ma suka musulunta aka mai da su. Daga nan sai Allah ya kawo musu mafita, sai suka yi timu. Duk wanda ya musulunta sai koma wuri can, wani dakare da ya musulunta ya tare a wurin. Kowa ya musulunta ya koma wurin. Ba sai suka fara yawa ba. Sai suka ce to shikenan, yanzu ba ma ƙarƙashin annabi, ba ma ƙarƙashin Makka, duk wanda zai wuce da kaya nan za mu ƙwace. Aka fara hana kasuwanci tafiya. Shine suka zo suka yi sulhu, suka ce da Allah ka yi haƙuri ka kira mutanenka, wannan ka'idar da aka sa a soke ta. Yaran nan ba mai musu magana sai kai. Shi kenan kaga Allah ka mafita ta dole. Sunan wata ƙofa a garin Kano, ƙofar na isa. Dole ne saboda ya isa ne sara ƙofar. Wa hasbuka bi da'fi Umara an hamliha. Ya ishe ka Umar kasa ɗaukan wannan magana. Ai burkuce yayi. Bai ya kasa ɗauka mun ce ah, mutum ya musulunta a cikin su, ya musulunta mu mai da shi, mu kuma mutum ya ridda daga cikin mu, ainihin da in ya shiga cikin su ba za a dawo mana da shi ba, kuma ya da wannan ma rubuta shi za ka yi. Yake ba komai, gafara.
Wanda ya musulunta daga cikin mu aka mai da shi, Allah zai masa mafita. Wanda ya ridda daga cikin mu ya koma cikin su, dama sharri ne ta tafiya. Kaga nan ma akwai wani fiqihu, zaka ga yanzu wani musulunta sai to kaga fa a can ana bani abinci, ana min ɗinki duk a wata, ni babban fasto ne, ni ba na ma wanki, ba na dafa abinci. Ce to yanzu iki musulunci za ka yi ko abinci ka zo nema? In abinci kake nema, koma cikin su. In ku musulunci za ka yi, zo nan ka zauna a cikin mu, ka yi aiki, ka ci da kanka, ka shayar da kanka. Mu nan ba biya ake ba, mun zo neman aljanna ne. In kana iya ka zauna mu nemi aljanna, ko ɗauko bayani, ko yi masa bayani dalla dalla, addini muke yi, mu ba jam'iyya ba ce ba. Duk wanda ya musulunta ya ce za a yi masa kaza, za a yi masa a'a, je ka abuka. Sharaɗi za ka bi Allah, mu shaidu ne, za mu yi maka shaida. Za ka bauta Allah shi kaɗai, za ka yi da'a manzon Allah, za ka gaskata manzon Allah, ba za ka saba manzon Allah ba, ba ka gudanar da komai sai yadda Allah ya tsara. An ka yadda, bismillah, in ba ka yadda bauta ka. Mu wakilai ne, biyan komai biyan ka Allah. Sai ta kana duk wani wanda zai musulunta ce ni fa idan fa ba za ku taimake ni ba, zan koma can inda na bullo. Kai ta komawa, tashi ka tafi yanzu. Kawai abin da mu wasu kenan. Addini na Allah ne, duk wanda ya shigo cikin musulunci ya fita, sharri ne dama, ba alheri ba ne ba. Wa huwa Umar radiyallahu anhu, hatta thabbata Allah bis-siddiq. Ha Allah ya tabbatar da shi ta hajji Abubakar Siddiq. Suka zo suka tattauna irin wata tattauna mai zafi. Je kai ka riƙe ka bi bayan mutumin nan, babu wani mai gaskiya sai shi, kaza kaza kaza. To ai ya ce kaza, ce da ya ce maka kaza din yanzu ya ce maka. Ai ya ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, gashi ba bai ce ai bai ce maka yanzu ba, Allah zai masa kaza. In an ce kaza kaza, ya abun nan din sai ce kai to shikenan. Yace daga baya har ya mutu, in ya tuna wannan rikicin da ya yi, ya yanta bawa. Yana ta yin sadaka, yana ta yin sadaka saboda wannan matsalar. Qala Ibn Abbas radiyallahu an, kullu sakinatin fil qur'ani fa huwa tumanina. Duk wata sakina da ka gani alqur'ani ita ce tumanina, ita ce nutsuwa. Illa allati fi suratul baqara, sai wacce ta suratul baqara. Was-sakinatu idza nazalat, sakina idan ta sauka fil qalbi itma'anna biha. An ka zuciya hankali zai kwanta da ita. Zuciya za ta samu nutsuwa da wannan sakina. Wa sakanat ilaihal jawarihu, gaɓaɓuwa kuma za su bi. Wa khasha'at, ainihin za su yi da'a. Wa iktasabatil waqara, za ta samu nutsuwa. Wa antaqatil lisan bis sawabi, a lokacin mutum zai iya faɗin gaskiya. Ma'ana zai faɗi daidai. Ko jarrabawa ka tsorata da yawa ba ka cinta. Da zuwa ka kalle ta kaga abin da ka sani ina iya juye maka, dinga ganin kai wannan komai ake rufe. Amma kana samun natsuwa kai shiru. Ka tashi za ga komai kila Allah ya sare maka shi har dai ka yi karatu. Wal hikima, a lokacin za ka samu hikima. Wahalat bainahu wa baina qawlil khana. Zata wannan nutsuwa za ta shiga tsakaninsa da faɗin maganan banza. Wal fushi da alfasha. Wal lagawi da yasassar magana. Wal hujri da sambatu. Tunda in mutum ya rasa nutsuwarsa ai zai ta sambatu. Wa kulli batili. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kunna natahaddathu anna sakinata, muna magana nutsuwa tantiqu ala lisani Umar wa qalbihi. Ainihin tana furtowa akan harshen Umaru da zuciyar Umaru. To nan za mu tsaya, kuma gaskiya ina ganin tun da dai mun yi wajen kwana 7 biyu yau ta cika. Sai kusan idan muka ce za mu yi saurin ba za mu yi su da nutsuwa ba. Mu samu abin da muke buƙata. Don haka nan sai mu haƙura da shi, gobe za a koma asali. Duk gobe ko wannan ba sai an ce masa me ake yi gobe ka sani. Gobe sai ka zo da littafin asali, littafin Juma'a. Kuma ka da wani gaya wani.
Eh? Eh, na suratul illa suratul Baqara. Abin da zaka ɗauko Madariju zaka ɗauko. Kana ɗauko Madariju zaka gan shi. Madariju Salike na zaka ɗauko. Kana ɗauko Madariju Salike da ka zo nan wurin zaka ya kawo shi da ayoyin da bayanan da menene haka da sauransu. Sirri ne wannan.
Wancan sakina akan abin da ya samu abin da mutum nan take, halin da ya shiga nan take, ba wanda zai zo ba.
Eh. Ba wanda zai zo ba. Ba wanda zai zo ai bai zo ba tukuna. Shi ma wanda zai zo din ina ciki. Tunda zai zama na hali yanzu da wanda zai zo. Saboda domin idan abu ka ji labarinsa ba nutsuwa ka samu ba, ƙarshen ta sai ka ba da kanka ma wurin. Wani dama na jin haushinka, ashe ga kaza an shirya ma zai ce mu haɗu. Amma ka samu sakina baka ce kowa komai. Ko da wannan ya haɗa da zurfin ciki. Ya haɗa da zurfin ciki. To sakina kuma mu'uzamin aikinta ta haɗa da zurfin ciki. Gashi an yi nasara kan ku sai ka nuna rashin nasara. Sannan kuma ba wai ƙage ba ne ba, idan ka kalli abun da ke ruɗewa ce za ka ga kamar ci nasara kan ku. Duk abun da ya same ka za ka gani ga riba ga alheri, ga sharri ga alheri. Don ka duba sai ka tarjihin alheri. To sai kaga kuma ka murƙushe wancan. To abun da zai zo nan gaba ma akwai nutsuwa cikinsa. Tana zuwa. Yana iya wanda ya sami mutum a take wannan lokacin. Kaga Hudaybiya kwana nawa na yi, ai an daɗe ana yi. Kwanakin da suka dinga yi a wurin ɗin kafin a kai ga cimma nasara. To haka.
Wancan na an
Eh, eh.
kamar rafin da a cikin.
Eh, ba banda ma sakina, ka dubi ai akwai rabtul jashi, ka dubi misalin irin kaga ai yana da me ake cewa firasatu. Sakina ke ba mutum firasatu. Ai kaga mutum abun da har zai zama yi hango nan gaba mai zai zama, ai kaga sai ya mutum tsaya mutum a zuci tukuna. Sannan kuma in ka lura in haɗari zai bullo za ka iske da ya Umar bai riga kuwa gano shi ba. Kaga firasatu, kaga nan akwai sakina a cikin zuciyarsa. Ka duba inda dubi lokacin da matan manzo Allah suka ɓata masa, suka ɓata masa. Wancan ya buga kansa bango ya kama kuka, wancan yi rasa kaza ya kama, wannan ya zauna ya kama kuka, wannan ya zauna ina sambatu. Wanda ya kalla ya kalla ya je ya dawo, ya je ya dawo ya kalla ya hango ya ce to wannan abu ma mai sauƙi, me yasa ba ka sakin su? Ka sake su, Allah zai canzo ba ‘yan mata da zazzawarawa masu ɗa'a, masu sallah, masu azumi, masu biyayya, masu tsoron Allah, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Shikenan kuwa lamarin ko ya zama haka ne, aka ga samu sakina. Ai shi ma da kila ina zuwa sai ce dan Allah ne da ka ayyuka, dan Allah ka sake su, yi fashe da kuka, ita kuka, ita kuka, shi ga abin da yake nema a yi, amma shi nutsuwa ta zo masa. Ce in dai akan wa'annan ne har zuciyarka ta ɓaci a kasa duniya addini na nema ya shiga wani hali, a sake su gaba ɗaya, ka sake su kawai. Allah ya canzo maka masu addini, masu tsoron Allah, masu neman lahira, masu kaza, masu hazihi sakina. Amma in ba haka ba, na kusa da kai za su dinga ga duka, amma suna riƙe da hannunka suna kuka. Ka yi haƙuri. Ce ya sanya haƙuri? Ba sakina. Amma shi da ya duba kawai nan take za ga ƙwaƙwalwarsa ta furmutsa ta kamo gaskiya a ciki. Sakina.
Ko kuma wanda yake za a yi amfani da hayaƙa ga misali.
Na abin a wannan ai ba haya gazawul fikiri ne, amma shi gazawul fikiri ne akwai yaƙi galiban a filin yaƙi ake wannan. Na yaƙi na shi ba magana sakina tana nan a zuciyarka, kai kasan ba haka ma abin yake ba. In ba sakina ka samu ba ka yi. Ba sakina ba ka samu ba ka yi. Shi ake ce masa taburul khamis. Gangami na biyar. To wannan gazawul fikiri ne. Da magana da surutu sai ka kashe ka juya da yaƙi. Ka dubi Nu'aym. Ai ka gani wannan gazul fikiri ne. Ai haya gaga ne. Ya koma ce kaza kaza, ce kai lamarin na yayi wuta, kai ga lamarin na yayi kaza. Ya baza wa'annan, ya je ya baza wa'ancan, ya je ya baza wa'annan.
Ai ka ganin haya ga ya nuna musu ce kun ga Yahuda sun yi ittifaqi da Muhammadu saboda Muhammadu ya fusata. Yanzu ana shirin a kame manya-manyan mayaƙan ku ne. Za su zo muku yanzu nan, in aka kame manya-manya sai a bashi a ba wa Muhammad, me yake da suna, a ba wa Yahudawa. Su kuma Yahudawa sai su danka masa sosai ya kashe ya huce, daga nasu taro su yaƙe ku. Shi kenan ko da safe dama ya riga ya hango gobe Asabar. Suna zuwa kuwa ka ce ai to mu yanzu gaskiya a fita yaƙin nan. Kuma mu ba za mu yadda ai wannan yaƙin ba, in ji Yahudawa, sai kun kawo mana jingina, tunda za a jangulo mutumin nan in kun ji wuta ku gudu ku bar mu da shi. A yanzu ma ba za mu taya ku faɗa ba, ko ma an gama dukkan komai sai an ba mu jingina. Sai kun ba mu wane, sai kun ba mu wane, sai kun ba mu ƴaƴan ku irin ƴaƴan ƴan gatan nan, sai kun ba mu kaza mu riƙe. Alabashi mu yaƙin. Kaga in kun gudu ga ƴaƴanku. Suka ce kuma gobe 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 Asabar mu ba ma faɗa ranar Asabar. Haba Quraisha suka kalli juna ce kun ga maganar Nu'aym? Kun ga maganar Nu'aym ta tabbata. Allah ya so mu to ba za mu yi ba. Dare na yi kuma sai ga Ubangiji kawo wata iska mai tada hankali. Iskar ya ta ɗauki tanti gaba ɗaya ta wuce da shi. An ɗora tukunya, ƙatuwar tukunya za a yi girki sai ta tuntsurar da ita. Wuta ba ta tsayawa. Ka kunna wuta furzawa ne ƙarshen ta za a hura ko ƙyasawa za a yi da wannan dutsen na wutan ɗin. In an ƙyasa ga iska. Haka aka kwana ba a yi girki ba. To tsakar dare fa Abu Sufyan ya ce yayya, aka tattaso. Aka zo aka kewaye. Ya ce kun ga Yahudawa sun riga sun yi ittifaqi da Muhammadu. Kuma dabbobin mu sun ƙare. Kuma kun gani ga irin wata masifan iska. Mutum bai iya yanzu ba zai abin. Ni doka umarnin da nake badawa kowa mu juya mu janye a daren nan. Saboda haka nan dama can bai zo wurin ba da matarsa a baya. Da ce kun gani za ku iya yin yadda na yi ɗin nan, to gani ga matata mun yi gaba. Sai kun ƙara su. Haba kafin gare waye kowa ya ɗaura kayan shi. To kaga ai wannan da baki aka yi shi gazal fikiri ne. A lokacin nan shi ai nan bai da koda makamin ma da za a yi. Wa'annan ba su da makaman da za a yi. Kuma wannan magana da ya faɗi ba a yi ta ba. To nan ne ake ce masa hila, magana da muke ta magana alharbu khudu'a, alharbu nan ne hila. Dukkan su mai yin hila kuma galiban za ka same shi gwani ne. Sai hilan ya tashi ya ɗauko magana sai bata dungu bai karasa ba, kai sai ka karasa masa ita, shi ko ba kai ke nufi. In ya ɗauko magana ita wata sai ya tsaya a gefe, kai sai ka karasa masa, in ka ƙara masa ba shi ke nufi ba. To haka ake haɗawa, haka ake samun mutane su zama haziƙai, ba komai ka ɗauko shi kai a fili a gaban jama'a ba. Isa a harkan jama'a ba kowa zai magana ba. Ana rikici an yi wa musulmai karatu, ya kamata a samu masu magana sun san me suke faɗi. Ba kawai wanda ɓacin rai zai same shi kawai ya dinga tura zagi, kun yi kaza, kun yi kaza, mu ma muna nan za mu yi kaza, za mu yi kaza, muna mene aka samu ɗan jarida mugu ina ta jefa shi a tambaya wani wuri sai ɗauko sirri ina watsawa. Kakkai da ka hira da su ba tare da an saka ba, kuma ba ka san ba za a saka ba, sai kana da ƙolon tsaya ka koyar da addini tsakanin ka. Sai ana ɗauko wata matsala mai girma wacce ka ganta ta shafi ƙasa gaba ke da ka ce wannan haƙƙin sarkin musulmi ne, ba haƙƙina ne ba. Inda sarkin musulmi ya ce in zo in amsa irin wannan tambaya zan amsa. Ko menene kaza, ko ƙungiyar mu shugaban ƙungiya ya rubuto ka zo min da takarda ya ce ka yi kalla in ga shi ne. In masa waya in ce he ba komai ni na turo shi, ba komai kai hirar da su, to an gama za ku ji abin da zan ce. Amma haka ka ce abin ya fi ƙarfi na wannan magana ce ta ƙasa ne karantarwa nake. Ku zo mu karanta iksirin mu ya ishe mu. In ka gane shi kenan, in ka ga min tambaya abin da baka gane ba ne ba ya iksir. Amma ni ban san makoman Najeriya ba, musulman Najeriya ba, wannan aikin sarki musulmi ne.
Ba ni ne ba, ba muna zaune ne ka muna da shi kafi bayan shi ma akwai mutane da dama. Amma ko da ni ba kowa ba, in dai ya kira ne ce zo ka ce kaza, zan ce. Yanzu matsala ya rage maka dai mu izini a wurinsa. Shi kenan sai ka samu sai a kashe abubuwa da yawa maimakon ka je ka yi magana ka jefa musulmai cikin wani haɗari. Su wa'ancan masu magana daban suke, sun iya tafiyar da jirgin su. Sai mu yi magana ya magana a zo a kewaye shi ake ka ce kaza ce a kaza nake nufi. Ai to kaza ɗin ka kai ka ƙarasa ne, ni ba haka nake nufi ba, gadi na ce. In aka zaunar da shi a kotu yanzu zai fice. Tana dama duk maganarsa da ya zarga ta yi. Ana zuwa ya janye zargin. Sai gani ka kamo banza. Baiwa ce kuma ana karanta shi. Banda baiwan Allah baka bayar kawai ka zauna ka karanta shi. Akwai su da dama littattafai akan haka, ka koyi irin wannan walan keluwan. Amma kakka ce du a yi abu kai ma wane ya ce kaza, ni ma bari in je in ce kaza. Ko a zo a same ka wane ya ce kaza, wane ya ce akan kaza, wane ya ce kaza, to daga malamai yanzu kai muke jira, me za ka ce? Ce ai ni ba kowa ne ba. Su wayancan kasan wanda ya ba su izini, ni ba ni ba. Ni ba na ciki har gaga ne, ni ba malami ne ba. Ka samu wayannan ai ka ce malam wane malam wane ne kowa ya malantar da ni. Karatu nake yi. In yayi ma daɗi zauna ka je, in bai ma daɗi ba sauka lafiya, in za ka jira mu yi sallah ka jira mu yi sallah, shikenan. Shi da wannan shi ne ake ce masa haya gaga ne abin da akwai haya gaga na wa za ku ga abin da za mu yi. Wannan wani abu ne daban, kai ka san irin abin da za ka haɗa kai haka, amma ba fa kowa zai yi ba. Sai wanda iya yin shi. Kuma ka daina ɗaukar kanka gwani. Ba gwani ne kai ba, ran da ka zama gwani za a fito da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.